Ba ruwan presidency da wannan magana, magana ce ta 'yan adawa jam'iyyar NNPP a ƙasa. Ai kamar da na faɗa ma, mun binciko kuma mun tura jami'an tsaro, mun tura wa DSS na ƙasa, mun tura wa shi mai girma shugaban 'yan sanda na ƙasa. Wannan bincike yana nan ya tafi, ko mun tafi kotu. Kana nan za a zaƙulo mutanen kuma za ka gane 'yan jam'iyyar NNPP ne. Amma wai dan ai amfani da wani technicality, ai kaga sai aka juya zancen mu, ake cewa ai yanzu ma maganar da muke faɗa, wai ai presidency ma muke zargi, kuma muke nuna cewa ta ƙi taimakon Ganduje. Wannan kalmar ƙarya ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To na farko dama abin da muka sha faɗa ne, wato ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Malam Ali Sufyan, duk abin da muke ta maganganu a kai, musamman akan abin da ya shafi jagoranmu, shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba son zuciya muke faɗa ba, doka muke bi, oda muke bi. Kamar yadda muka je Abuja muka bi sassalar duk wani abu da ka sani, muka tafi da shugabanni na jam'iyya ta ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da kuma shugabanni na mazaɓar Ganduje. Wato a jiya kusan an tantance gaskiya, kuma gaskiyar ta yi halinta. Akwai mutanen da sun ci da zuci ƙwarai da gaske, suna ganin su sai sun ga bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma shi akwai wani abu na al'amarin Ubangiji, idan Allah ya ɗaga ɗan adam sai dai ka yi haƙuri. Kamar mu ne da ake mana hasada, a zage mu, a ce riga, a ce kaza. Har yanzu mai ɗan siyasa bai wuce maganar riga ba, bai wuce maganar hula ba. Dole ne adawa matsayin mu, musamman ni da aka zaɓe ni a matsayin kakakin jam'iyyar APC, ba wata jam'iyya da za ta sha ruwa a jihar Kano, ba wani mahaluki da zai yi adawa da mu da zai ce wai ba za mu mai da martani ba. Duk da dai na ji an fare mun ƙarya, an ce an tura da wani abubuwa maganan wai muna accusing ɗin presidency ko akan abin da ya shafi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kalma ƙarya ce. Mai girma Bola Ahmed Tinubu jagoranmu ne, shugabanmu ne, kuma muna alfahari da shi a Najeriya. Ina ɗaya daga cikin wanda ne tallansa, ba irin abin da ba a faɗa a kansa ba na kalmomi na ɓatanci, wanda mun shiga mun kare darajarsa, mun kare ƙimarsa, kuma mun zaɓe shi. So yanzu wata kafa kowace ce, ko ta maƙiya ne ko kuma ta 'yan hasada ne, su yi amfani da kafan don su lalata sunana, cewa mun faɗi wasu kalmomi akan abin da ya shafi presidency ko akan Ganduje, to nan ƙarya ne. Amma zan maimaita kalma da na
Babu sa hannun wasu daga cikin jami'an gwamnatin tarayya akan wannan yunkuri na dakatar da shi shugaban?
Babu, ba ruwan presidency da wannan magana, magana ce ta 'yan adawa jam'iyyar NNPP a ƙasa. Ai kamar da na faɗa ma, mun binciko kuma mun tura jami'an tsaro, mun tura wa DSS na ƙasa, mun tura wa shi mai girma shugaban 'yan sanda na ƙasa. Wannan bincike yana nan ya tafi, ko mun tafi kotu. Kana nan za a zaƙulo mutanen kuma za ka gane 'yan jam'iyyar NNPP ne. Amma wai dan ai amfani da wani technicality, ai kaga sai aka juya zancen mu, ake cewa ai yanzu ma maganar da muke faɗa, wai ai presidency ma muke zargi, kuma muke nuna cewa ta ƙi taimakon Ganduje. Wannan kalmar ƙarya ne. Matsayina na PRO, ni ba ni da iko ma, ba ni da yanci nan fito in faɗi kowane irin magana ba tare da sahalewar jam'iyyata ba. Da haka maganar shugaban ƙasa sai dai mu kare shi, maganar presidency sai dai mu kare ta, haka kuma shugabanmu na jam'iyya na ƙasa sai dai mu kare shi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma mu tabbatar mun kare darajarsa da kima. Amma ba wani mahaluki da ya isa fa ya haɗa kai da mu wai ya ce zai ci mutuncin shugabancinmu, ko ya ci mutuncin jagororin, ko ya ci mutuncin shugaban ƙasa, wai ya tunanin za mu haɗa kai da shi. Kuma ba wani intimidation ko wani form of mutane da za su zo wai a yi amfani da su, irin yaran nan da ake ta amfani da su, wai su kaddara cewa zan fasa aiki na. Duk girman mutum, ko waye matsayinsa a Najeriya, ya zo ya ce zai yi adawa da jam'iyyata, ko zai adawa da shugabannin jam'iyyata, ko zai adawa da Tinubu, ko zai adawa da majalisar tarayya, ko zai yi adawa da Senate, wallahi tallahi sai ya ji mu. Ba ruwanmu da wani magana. I'm not a local politician.
Kamar misali, ta yaya za ku zargi jam'iyyar NNPP da kitsa wannan abu, tunda watakila ita jam'iyyar NNPP din ita ta mai da hankali ne gurin gudanar da mulki da kuma ƙalubale da suke yi wa Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje.
Wani abin ya zama maka abin ba zai zama maka abin mamaki ba. Hatta hoton yaron da hularsa ta Kwankwasiya da sunansa da telephone number ɗinsa da komai muna da shi. Wanda shi ƙwarai da gaske kuwa baya ciki, kawai an yi amfani da shi ne. Da haka detectives sun yi ƙoƙari an gano, da har sun gudu Zaria ma waɗannan mutanen da suka yi ƙoƙarin yin sanarwan. Da suka ji shiru sai suka dawo Kano. To yanzu ina son tabbatar ma daga nan zuwa ƙarshen sati za ka ji an yi faredin nasu a wajen 'yan sanda, kuma za mu je kotu, kuma za ka ji abin da zai faru. Ai tunda mun gane yanzu su sun shirya ne su blackmailing namu, musamman mu da muke kare jam'iyyar, muke kare mutuncin jam'iyyar, kuma muka tsaya tsayin daka. A in ka lura yanzu a satin nan ai yara aka yi ta turowa. A to ni yanzu akwai wani yaro da zai dame ni? Ina da irin waɗannan yaran sun fi 1000. Ina da wanda zai kare ni a jam'iyya, wanda zai buɗe baki ya faɗi kalma, sun fi 1000, amma ba zan yi ba because magana muke na kima, magana muke na personality, magana muke na mutuntaka, magana muke na ilimi. I can be a senator, I can be a president, I can be a governor because age ɗina da kuma qualifications ɗina duk ya kai in zama haka. But amma tunda Allah ya sa PRO ne ni, PRO kuma aikinsa shine ya sanar, ya kare duk wani abin da ya shafi APC a jihar Kano. I have to stand for it. So somebody ko ya dinga ganin zai intimidating ɗina, zai faɗi kalma ko in ji tsoro, ko a faɗi wani menene, ko ka ce ni ɗan fiya-fiya ne, ko ɗan yawo ne, ko ɗan nema ne. Well, I ka zo ka kalli face ɗina, ai fuskar ta wace take faɗa maka waye ne. Fuskar ta tana gaya maka ina da shi, na isa in yi, na tara abin duniya, zan iya faɗa, ita za ta gaya ma. Wata amma for somebody ya shiga rediyo kana ta zance ana tura yara a ruwa, har na ji wani yana cewa wai a ruwa ma dan maula ne, a ruwa dan wane ne, ai kaza. Wannan duk zance ne da an gama da irin wannan yayin. Magana muke yi akan ƙasa, magana muke akan Najeriya, magana muke.
Waɗannan kalaman da suke fitowa suke yi, watakila saboda ka soki siyasar ko kuma wani abu da suke ganin cewar su shugabannin su ko jagororinsu a siyasa sun yi ƙoƙari wajen kwatar wa.
Magana gaskiya, in ka duba ban ai magana ne akan Kawu, ban soki Kawu ba. Abinda kawai na ce Kawu ya mai da hankali, saboda na san ƙasar. Duk lokacin da ka ce za ka tsaya ne kai rigima akan wasu, to wasu ba za su taimake ka ba, tunda yankin ka yana da faɗi, suna da buƙata, suna da buƙatar taki, suna da buƙatar ci gaba, suna da buƙatar ilimi. To tsaya tsayin daka kaga ka kwaci wannan tukuna. Sannan in akwai sauran wata magana ta arewa, arewa nan ta haɗa Kaduna, kana da Kebbi, ko da ca aka ce maka arewa maso yamma ma, kana da Kebbi, kana da Kano, kana da Katsina, kana da Kaduna, kana da Jigawa, kana da Sokoto, kana da Zamfara. Ko da bakwai aka barka da su matsala ne. Wallantana entirely magana arewa ake, kuma su 'yan arewan mafiya yawancinsu da su ake cin amana arewan. So idan a matsayin Kawu na wanda nake ganin ina girmama shi, wanda nake ganin amini na ne, na taimake shi, ya taimake ni, mun yi siyasa iri ɗaya, na fito na ba da shawara, kuma wannan dalilin sai ya zama shine abin da wani zai crossing a zo a yi ta cin mutunci ana faɗan wannan da kalmar da aka faɗa ɗin da abin da su suke faɗa, wallahi tallahi ba zai hana mu ci gaba da kare jam'iyyar mu ba. Middin wani mutum duk girmansa kowaye zai soki lamirin party ɗinmu, zai soki lamirin process ɗin da party ɗinmu take yi, wallahi kowaye girman mutum, ai ba su girman ba, ba su girme ni ba. I'm more than 60 years now. I am more than 60 years. Duk yaran da suke surutun yawanci na haife su, I'm telling you. So wani mutum ya zo yana ta surutu ta kafafen yaɗa zumunta ko labarai, jinsa nake yi, ba su da hujja, ba su da kalmar da za su faɗa. Ai yanzu idan aka yi magana kan issue, don't go and start talking about somebody. You're talking about me, talking about my personality. Ka taɓa personality ina na ga dama gobe IG ne zai raba mu da kai, because kamar wanda ya zo yake ya ce ina aran riga, ina me, ya faɗi kalmomi duk na ji shi. But amma ni one thing shine ban da takarda sai ta makaranta da takarda. I am healthy enough, I'm okay. So duk wani mutum da zai magana kallonsa nake. Da haka mu jam'iyyar APC, we are ready to face all challenges. We are ready.
Da ake maka cewar kamar ka soki jami'ai, wasu jami'ai daga cikin gwamnatin tarayya, ba haka lamarin?
Wallahi ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Na yi debunking wannan rumour din, kuma disclaimer ne, kuma duk kafar da ta yada wannan zan kai ta ƙara. That is one of the, zan kai ta ƙara, ko ta kudu ce ko ta arewa ne ko ta yamma.
Sannan an yi amfani da wani dabara yanzu technically, wai aka ɗau namba ta ta waya aka tura wa duniya cewa wai akwai palliatives na shugaban ƙasa, a biyo ta wannan lambar a tura text. To an tura text one na BVN number, account number, address, jiha, local government, duk ta wayoyina na samu sama da 100. To ƙarya ne, yan 419 ne suka yi amfani da wannan kafa, yan 419 ne suka ɗauke namba ta suka tura ta wai dai ta inda za a ce a ruwa ya faɗa matsala. To ina sanarwa duniya duka da mai jina a yau, duk mutumin da ya ga wannan lambar ya tura lamba ko na account number ɗinsa ko BVN ko local government ko kaza, to ya tura ɗan 419 ne, ba a ruwa ba. Lamba ta is saved, an sace ta ne an tura ta. Da haka babu ruwana, ba palliatives ɗin kowa a hannuna, ba na shiga wannan sabgar. All aiki na shine ni mai magana da yan jam'iyyar APC ne a jihar Kano, and I stand by that. Saboda haka anything pertaining wannan, to devious mind ne suka yi amfani da wannan. Da haka kada mutane su ci gaba da tura lambar nan, kada su ci gaba da yin abun, kada su ba da BVN ɗinsu, don in sun samu matsala kar wani mutum ya kira wayata. Babu, ban tura waya ba, ba a sa ni ba, ba a aike ni ba. Da aka wannan shine message. Kuma ina so in gaya wa mutanen Kano, we are all ready to face all challenges now. Ai mun san za a challenge namu, mun san cewa they are ready to come out and intimidate us. We are waiting for them. I am waiting for anyone to intimidate me, but let them know quite alright cewa I am equal to the task.